Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu yi nazari ne akan yadda ake daidaita zarruka a cikin haɗakan sinadarai. Muna maimaita wannan ne saboda mun san yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ci ma ɗalibai tuwo a ƙwarya. Kafin mu je da nisa, kamar da muka saba, mukan fitar da adadin kowane zarra a gehen sinadaran da suka haɗu da kuma gehen sinadaran da aka samar. To amma kafin mu je nan, ina so ɗalibai su fahimci wani abu. Idan akwai polyatomic ions a cikin sinadaran da suka haɗu, to akan dibi cewa polyatomic ion ɗin nan sun maimaita kansu. Mun san cewa polyatomic ion su ne a rukuni na zarra waɗanda ke da caji na bai ɗaya, kamar irin su OH ɗin nan, hydrogen ion, da kuma PO4, phosphate ion. Mun gane ko? To idan sun maimaita kansu kamar yadda suka zo a nan a dunƙulallun su, sun ƙara fitowa a gehen abin da aka samar, wato gehen product kenan, sun ƙara fitowa a dunƙulallun su, to ana musu ɗauka ne na bai ɗaya. Mun gane su ko? Za mu rubuta su ne a matsayin rukuni, sai mu ƙirga adadin su mu rubuta. Mun fahimta ko? To haka za mu yi. To kamar yadda kuke gani a nan, OH ɗin ga bai maimaita kanshi ba. Mun gane ko? Yawwa. Amma PO4 ya maimaita kanshi. To za mu ɗauki PO4 a matsayin dunƙulallen zarra ne. Mun fahimta ko? To haka za mu yi. To sai mu fara barium nan shine na ɗaya, sai mu rubuta barium ko? Sai mu rubuta yana da guda, ko dama ɗaya ke gare shi a nan ko? Kuma babu inda ya maimaitu a gehen sinadaran da suka haɗu kenan. Sai mu duba PO4 ɗin nan, tunda ya maimaita kanshi muna iya rubuta shi. PO4 ɗin nan phosphate ion kenan, rukunin zarra, sai mu rubuta PO4. Kun ga ya fito nan su ɗaya ko? Sai mu rubuta su ɗaya. Mun gane ko? Sai mu rubuta oxygen. Oxygen nan biyu ne, sai mu rubuta O yana da nawa? Yana da biyu. Sai H, hydrogen kuma mai, kun ga nan yana da biyu, sannan nan yana da nawa? Uku. Shi ya kama nawa? Biyar. Sai mu rubuta hydrogen yana da biyar. To kun ga mun gama da wanga ɓangare kenan. To sai mu je ɓangare guda. Nan kuma barium yana da nawa? Yana da uku. Mun fahimta ko? PO4 a nan ɗaya ne, kun ga nan biyu ne ko? Sai mu rubuta PO4 yana da nawa? Yana da biyu. Sai oxygen a nan, kun ga oxygen a nan nawa ne? Kun ga ɗaya ne ko? Sai hydrogen a nan kun ga biyu ne ko? Yawwa, to sai mu rubuta hydrogen shi kuma me? Biyu. To tunda mun hitar da su a haka, sai mu fara barium. Kun ga barium nan uku ne, nan ɗaya ne ko? To sai mu maida nan uku, sai mu daidaita shi da wanga ko? Yawwa, kun ga sai mu maida nan uku. Kun ga sai mu soke ɗayan ga, sai mu rubuta nawa? Kun ga uku. Kun ga mun gama da barium ko? Yawwa. To sai mu zo ga phosphate ɗin ga shi na biyu. Kun ga nan biyu ne, nan kuma nawa? Kun ga nan ɗaya ne ko? Shi ma nan sai mu maida shi biyu. In za mu soke nan, sai mu maida shi biyu nan. Sai mu dawo nan, tunda nan yake. Kun ga ba za mu zo nan mu wai sa shi a baka biyu mu sa mashi biyu ba, a'a, ba haka za mu yi ba. Nan za mu zo sai mu sa nawa? Sai mu sa biyu. Kun ga nan biyu, nan biyu. To kun ga mun gama da su kenan, biyu na farko. Sai mu ga waɗanga kuma na ƙarshe. To amma kun san wurin daidaita waɗanga, su kuma waɗannan mun ƙara su ko? To za mu koma mu duba wani irin ƙari muka masu. Kun ga a nan hydrogen ne ko? Oxygen shine na farko ko? To kun ga oxygen nan ga uku ga biyu, uku sau biyu ya zama nawa? Shidda ko? To kun ga nan oxygen ya zama shidda. To kun ga a madadin biyu nan ya koma nawa? Shidda. To nan kuma ɗaya ne. Mun fahimta ko? To nan sai mu dawo nan, tunda nan oxygen yake, sai mu sa mashi nawa? Shidda. Idan muka sa shidda nan, mu mai da oxygen shidda. Kuma daga nan za mu soke ɗayan ga, sai mu sa nawa? Sai mu sa shidda. Kun ga mun gama da oxygen ko? Yawwa. To sai mu je ga hydrogen. Shi ɗin ma dole zai ƙaru wurin daidaita sauran sinadaran ko? Yawwa. To kun ga nan dai ga biyu ga kuma uku. Kun ga za mu ce uku sau biyu, kun ga yana da shidda a nan kenan. Nan ma ga biyu ga uku, uku sau biyu yana da shidda. Kun ga muka haɗa shidda nan, shidda nan, yana da nawa? 12. To kun ga nan ya tashi nawa? 12 a madadin nawa? Biyar, ya zama 12. To dole nan za mu mai da shi 12. Sai mu duba yanzu a nan nawa ne, saboda mun daidaita oxygen. Shi hydrogen nawa ne? To kun ga hydrogen nan shidda ne ga biyu, shidda sau biyu kun ga 12. To kun ga ya daidaita. Wurin daidaita oxygen mun daidaita har da hydrogen. To kun ga wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake bi domin a daidaita sinadarai. Na san sau da yawa a polyatomic ion, wato rukunin zarra da ke da zuwa caji na bai ɗaya, su ke rikita ɗalibai. To kun ga yanzu ɗaukan PO4 ɗin nan, phosphate ion ɗin, a matsayin rukuni guda, kun ga ya sauƙaƙe mana aiki tun tashin farko. In ba haka ba, yanzu da mun ce mu ɗauki phosphorus a matsayin zarra mai zaman kanshi, sannan oxygen ɗin ga shi ma mu haɗa shi da sauran oxygen ɗin shi, mu ɗauke su masu zaman kansu, to da hakan zai ba mu wahala ƙwarai da gaske. To shi yasa ɗaukan shi a matsayin rukuni idan ya maimaita kanshi shine mafi a'ala, kuma haka aka fi so. To wannan shine a taƙaice. A ci gaba da yaɗawa ‘yan uwa, domin wannan ilimi yana da matuƙar muhimmanci ga ɗalibanmu, kuma masu yaɗawa muna matuƙar godiya, domin haƙiƙa ƙoƙarin da kuke yi Allah kawai zai biya ku. Allah sa mu tarayya a cikin lada. Na gode, sai mu haɗu a darasi na gaba.